Alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka. Ni ne naku MK Crypto Hub. Yau zan nuna mana yadda za mu yi linking OKX namu da Avive namu. Da farko dai zaka shiga cikin OKX naka, bari mu shiga. Shiga ciki kamar haka. Ya kaɗan bari yayi loading ya buɗe. Ka tabbatar OKX naka is verified, saboda an ce kamar in ba ya verifying ba, they will not consider account that is not verified. To ana kyautata zaton za a yi amfani da verification na OKX naka ne a Avive naka, ba sai ka yi wani sabon verification ba. Allahu a'alam. Wannan kawai analysis ne, babu tabbaci. Zaka shiga wajen ɗigo shida nan, daga nan wajen sama akwai wajen email naka nan, zaka taɓa kai. In ka taɓa, bari ya loading ya buɗe, zaka ɗan ja ƙasa, gashi nan wajen da aka rubuta UID. UID sai ka danna kai, zai yi copying. Ka tabbatar ka kwafa daidai, sai ka koma cikin Avive naka. Ok, bari ya buɗe. Ka tabbatar OKX naka is verified. Then is very important. Gashi nan daga saman can ƙasan nan, gashi nan inda aka rubuta Avive Power Up, Up Campaign, sai ka shiga kai. Ok, bari ya loading. Yauwa. Zaka ɗan ja daga ƙasa, gashi nan da aka rubuta "Show us your move". Gashi nan wajen UID, ni na riga na sa, amma kai in ka zo za ka kalli naka blank haka yanda yake haka nan. Sai zai ce ma "Input your OKX UID", sai ka sa. Daga ka sa sai ka danna submit. Ka danna submit. Yauwa, to yanzu submit successfully yayi, shi kenan. Haka za ka yi sai ka yi linking na OKX naka da Avive naka cikin sauƙi, ba wani wahala. Amma ka tabbatar OKX naka is verified. In ba haka ba, kamar ba za su yi considering wanda ba verified ba, za su ɗauke shi as fake account. Yauwa, yanzu in our next video zan nuna mana yadda za mu yi claiming na tutu Avive da suke bayarwa a cikin OKX wallet. Don't forget to like, share and subscribe. Thank you.